Yana ce mata ta bauta ma Allah, ta nisanci tawagit, duk abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba, yake karɓan wannan bauta. To wannan ita ce aƙidar. Don haka annabawa su ne mutanen farko da za mu koyi da su akan nasharin aƙida. Yaya suka yaɗa aƙida ɗin? To yadda annabawa suka yi, mu ma yana da kyau in mun yi amfani da irin wannan wasila ɗin. Sai ya kawo wani babi yake ce mishi dawabit nashril aqida. Ga waɗansu abubuwan kula wurin yaɗa wannan aƙida ta salafiyya. Sai yake cewa nashar hadhihi al-aqida lahu dawabit, min hadhihi ad-dawabit ad-dabit al-awwal an tunshar hadhihi al-aqida li'annaha aqidatul muslimina. Wato nashar dabit na farko shine ya zamo wannan aƙidar ana yaɗa ta li'annaha aqidatul muslimina, cewa domin aƙida ce ta musulmi wacce dama ba a canza ta. ولهذا لا ينبغي الدعوة إليها على أنها تمثل توجها ما أو فكرا ما. Da wannan ne muke fahimtan ba a yin da'awar salafiya da nufin cewa ana so a fuskantar da ita wani gefe ne daban ko kuma wani fikira ta daban. Dole ya zamo ana isar da saƙo ne, saƙon annabawa misali. Addabidu Thani kuma abu na biyu da ya kamata a kula da shi, malam ya ce, al-iltizamu bi manhaji salafi nashri aqidatihim, idh la yasughu aqlan wala shar'an an yas'al insanu fi nashri aqidati salafi ma'a mukhalifatihim fi tariqati nashriha. Fallahu ta'ala yaqulu: ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun. Cewa dole ne lokacin da kake isar da saƙo ka riƙe irin hanyar salaf, yaya musulmin farko suka yi, kai ma ka yi amfani da wannan hanya wurin isar da saƙonka kamar yadda musulmin farko suka yi, kada ka canza. Domin kana yaɗa da'awar salafiyya kuma kana saɓa mata a yadda kake yaɗa da'awar, to ai kaman maganar Allah za ta kama ka da take cewa shin kuna umurtan mutane ne da aikin ɗa'a kuma kuna manta kawunan ku alhalin kuna karanta littafi? Addabitu thalis yake cewa alqasdul hasan fi nashr hadhihi al-aqida. Ku yi niyya mai kyau lokacin da za ku yaɗa wannan aqida din. La yanbaghi an yakuna qasdul insani, baya kamata ya kasance wai an yakuna qasdul insani mumarat aw ad-da'wa ila al-asabiyya al-jahiliyya. Baya kamata ya zamo mutum mai yaɗa wannan da'awa yana yin ta dan ɓangare ko kuma kira na jahiliya misali. Sai ad-dabit ar-rabi na huɗu yake cewa rabtun nasu bil wahyi wa tarku ma adahu mimma yu'ariduhu. Dole ne kai niyyar zaka haɗa mutane ne da wahayi, duk abin da ya saba ma wahayi zaka ƙyale shi, zai zamo wato kiransu kake yi zuwa ga wahayi, kana haɗa su ne da Alƙur'ani da sunna. الضابط الخامس المخاطبة بالحجج الشرعية والحجج العقلية المقنعة. Dole ya zamo kana magana da mutane da hujjoji ne. Falmuslimuna fil jumla idza khutibu bid dalil shar'i min alkitabi was sunnati raja'u ilayhima. Domin Allah ya sanya musulmi idan kai magana da su a addini ka kawo musu hujjoji, to sai su dawo su bi hujjojin nan. Tunda Allah ya sa musulmi suna son hujja, to dole kai magana da hujja domin su bi. Li'annahum ya'lamuna anna hadha huwa ma yaqtadihi imanuhum billahi ta'ala wa imanuhum bi rasulihi sallallahu alaihi wasallama. Wato sun yi imanin wannan shine imanin su ga Allah da manzo sallama bin hujjoji. Dan haka duk sanda za mu yi wa'azi mu riƙa ɗaura wa'azinmu da hujjoji.
الضابط السادس na shida, الاحتجاج على المنكر المخالفين بما أقروا به كما هو طريقة القرآن. Wato الاحتجاج على المنكرين المخالفين, masu muku gaddama suna ƙaryata ku in kun yi wa'azi su yi musu, to ka kafa musu hujja da abin da suka yi iƙirari da shi, kama huwa tariqatul Qur'an. Fal Qur'an yahtajju ala al-munkirin bi tauhid al-ilahi. Alqur'ani yana kafa makafirai masu musun tauhidi da abin da suka faɗa ne da bakinsu. Irin misali, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah fa anna yufakun. Ko da zaka tambaye su waye halicce su, su ce Allah. To me yasa ake kauda ku daga gaskiya bayan kun san Allah ne ya yi ku? Ba za ku bi Allah ba ta bakin annabin shi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Wato ya zamo kuna yin shi da hikima, shine abin da yake son faɗi. Ya zamo kada ku yi ma wani mutum ƙarya ko ƙage akan bakin shi. Ad-dabitu sabi, na biya, na bakwai, ad-da'wa at-tafsiliyya la al-ijmaliyya. Ku riƙa yin wa'azinku dalla dalla da misalai, ba a dunkule ba. Yace domin duk musulmi sun haɗu akan wannan wa'azi a dunkule. Idan kun je wa'azi wani wuri kuka ce musu, jama'a ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan kun yi shi a dunkule in ba ku yi bayani ba. ‘Yan sufaye in sun je su ma za su ce ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan rawafid shi'a su ma in sun je za su ce ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka duka kun haɗu kenan a kalman, amma sai kun yi bayani za a rabe me ake nufi. Sai ku gaya musu ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wajtinabu ma naha anhu wa zajara wa alla na'budallaha illa bima shara'a. Ku yi musu bayanin sharuɗan bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ku ba su misalin masu saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a aikace. Yaya kuke yi da gemun fuskokinku? Yaya kuke yi da tufafinku? Ya duk ga abin da manzon Allah ya faɗi, i'ful liha wanhu shawari ma asfala min alka'bayn fa fin nar. Kuna gaya musu misalai suna gane bin manzon Allah ya haɗa harta a jikin tufafin da zaka sa da sauransu. To ya zamo ana yin misali dalla-dalla don a gane. Ad-dabitu sabi, ad-dabit athamin, na takwas kuma yake cewa tajannabul istidlal bil hadith ad-da'if. Ku yi ƙoƙari ku riƙa gudun kawo ma mutane da ifan hadisai. Ku gina su da hadisai masu ƙwari ingantattu, kar ku gina su da masu rauni. Ad-dabitu tasi, duk da wancan akwai aqwal na ulama, amma in ka kalla duka dai zance da za a kai a komo sharuɗan faɗin hadisi da ifi, ba a dogaro da shi shi kaɗai ko a gina mutane a kan shi shi kaɗai, har sai ka koma ma hadisin ingantacce kafin shi kama iya ambato shi. Al-akhdhu manhaj salaf min majmu'i aqwalihim la min afradiha. Mu riƙa ƙoƙarin karanta menene salaf suke kai, ba daga maganar salaf guda ɗaya ko biyu ba. Mu ji salaf sun haɗu a kan ƙadiyya, domin idan ka ɗauki maganar mutum ɗaya cikinsu a matsayin Alƙur'ani da sunna, za ka iya yin kuskure. Amma in ka haɗa salaf ba za su haɗu akan kuskure ba. To mu yi ƙoƙari mu gina mutane akan aqwal na salaf da dama, ba na mutum ɗaya daga cikinsu ba, idan wato ya saba ma wani abu na sunna. Kamar yadda Ibn Hazm yake cewa zantukan sahabai ana kallon su gida uku. Akwai wanda ya wafaƙa ma Alƙur'ani da sunna, wannan ala ra'si wal aina, ana aiki da shi. Akwai wanda ya khalafa, wannan ba aiki da shi, sai a gyara. Akwai wanda bai wafaƙa ba, bai khalafa ba, bai saba ba, bai dace ba, shi ma wannan za a yi aiki da shi. Kuma ya ba da misalan kowanne misali. Sannan ad-dabit al'ashir, na 10 kenan, rabtul mutaakhirina bil mutaqaddimina. Ku riƙa ƙoƙari a wa'azinku kuna haɗa Mutanen yau da mutanen jiya, mutanen yau da sahabbai da tabi'ai, kullum mi ta koma ma mutanen da a cikin addini shine ci gaba. الضابط الهادي عشر نقوم شاء yake cewa annahu yanbaghi liman yanshuru aqidatu salaf an yasluka maslaka al-hikma, wa maslaka al-hikma fa zahir mazahir minha. Wato dole ne daga ciki ka tsare maslak na hikima, ka ɗauki hanya ta hikima in za ka yaɗa saƙon salaf. Daga ciki yake ce akwai mura'atu ahwalil mad'uwin, ku kula da mutanen da kuka je wurinsu za ku yi musu wa'azi, ku kula da halinsu domin ku zo musu da bayani daidai da su, su gane me kuke cewa. Misali yake cewa kuma daga ciki abin da za ku kula da shi na hikima shine al'akhzu bil alfaz wal asalib al munasaba li kulli qaumin. Ku yi amfani da lafazanku, kalmominku da usulubin da zai dace da kowanne mutane. Ta yi wannan unguwan usulubin ta ya babbanta da wancan unguwan. Sannan na gaba shine izharu shafaqa war rahma lil mad'uwin wa kasaratu du'a lahum. Ku yawaita yi musu addu'a, kuna yi musu amfani da kalmomi masu taushi masu daɗi. Abu na gaba malam yake cewa tarkul ghilza, ku kiyaye kaushi, kar ku yi amfani da kaushi ko zagi ko maganganu masu zafi gare su, illa haithu yuhtaju ilaiha, sai dai a inda ake buƙata. Dan akwai inda aka ce wagluz alaihim, kaɗan musguna, kaɗan yi amfani da kalma mai kaushi gare su, musamman in ya zamo sun zamo anidai ne, suna hana waɗansu mutane fahimta. Sannan malam yake cewa wa min al-hikma al-inaya bil aham thumma al-muhim. Yana daga cikin hikima ku riƙa farawa da mafi muhimmanci kafin muhimmi. Idan kuka je wa'azi, kar ku fara kuna ta musu magana akan aure, ko ku yi ta musu magana akan waɗansu abubuwa wanda yake na asuwaki, ko ku yi ta musu magana har ku kai ga faɗaɗa bayani akan kawai waɗansu mu'amala ne na makwabta. Wannan kowane ɗan bid'a ma suna irin wannan wa'azi. Ahammu shay shine kiransu zuwa ga tauhidi na uluhiyya. A kira su ga tauhidin uluhiyya shine mafi muhimmanci, sannan masu muhimmanci su biyo baya. Sannan الضابط الثاني عشر نقوم شابي كي تجنب الألفاظ المجملة، لأن الداعي ليس قصده التعمية ولا الإلغاز، وإنما قصده البيان والإيضاح. Duk sanda kuka je wa'azi, ku daina magana a dunkule, mutane ba za su gane ku ba. Ku riƙa yi musu magana da idah, kuna warware abubuwa suna gane me kuke cewa. Ku yi musu magana dalla-dalla, kalma-kalma, misali da misali, ku faɗaɗa bayani ya yi faɗi su gane me kuke cewa. Kar ku faɗi magana a dunkule su ɗauke wani abu kuke nufi daban wanda ba shi kuke nufi ba. Sai addabit na asalisa ashara yake cewa fahmu mustalahatu salaf, wa dhalika anna fahm mustalahatihim yazilu kathiran min al-ishkalat al-mawjuda. Ku gane istilahin salaf a kalmomi, yaya salaf suke amfani da waɗannan kalmomi a wa'azinsu ko a mu'amala ko a littafansu. Da yawa daga ciki ana samun matsala a wurin rabe istilahin salaf. Misali, alwala'u wal bara. Me salaf suke nufi da alwala'u wal bara? Domin waɗansu sun yi tashaddudi, sun ce alwala'u wal bara baya yiwuwa ƙasar musulmi ta mu'amala da wata ƙasa wacce ba musulma ba. Don haka idan suka ga ƙasar Saudiya ta yi mu'amala da wata ƙasa kamar Amerika ko Faransa ko Ingila, sai su ce ƙasar Saudiya ta lalace, wajibi a yaƙe ta. Yana da kyau a gane istilahin malamai akan meye haddin alwala wal bara. Ba su dama su ziyarci ƙasar ba shine yake nuna haka ba, wai ba wala ko bara, a'a, me istilahin son su a zuci.